Assalamu alaikum. Malam, mutum ne yake da matsalar ciwon ido, kuma kullum sau uku yake ɗiga magani. Amma duk sanda ya ɗiga maganin yana jin sa a maƙogwaronsa. Shin yaya matsayin azuminsa?
Na farko, bai daga cikin abin da yake ɓata azumi alƙaƙara fil uzn aw al, bai daga cikin abin da yake ainihin ɓata azumi. Haka ma al-bukhafu al-rubawi, irin maganin da ake fisa a masu ciwon asma, duk wa'annan ba su daga cikin abin da suke ɓata ainihin azumi a cikin su. In ka ji shi a maƙogwaron ka tofar da shi kawai, kakka haɗe shine kawai daga kai. An fahimci wannan ƙwace da likita yake ka dinga sawa din don a samu waraka a kai da kai. Amma kuma idan zaka iya jarraba shi ka sa su bi a yini, in lokacin sahur ka sa shi ma ka sa, ina ganin insha Allah ba zai bata ba. Da haka nan ka jarraba waɗannan hanyoyi guda biyu, wancan in za a yi sahur ka sa, sannan in za a ɗauki shi ma ka sanya na ranar ka bar shi. An fahimci wannan.